Mu da sauraron mu, alhamdulillahi, gani ga wato Shagon F5. Shagon F5 dai, mutane kowa ya ganka ya san da kai muke tare a wannan guri. Barkanka da zuwa jihar Kano, Shagon F5.
Barka ka dai.
To, Shagon F5, gashi Allah ka jihar Kano. Wanda da yawa da ana cewa Shagon F5 baya son zuwa Kano, Autan F5 kai baya son zuwa Kano saboda su Ramadan, saboda tsoron jihar Kano yake tun kisan da aka yi masa. To ya mutane da suke batun wannan magana, yau dai ga ka a jihar Kano, kuma gashi mun ga aka jihar Kano haka ɗauki wajen kwana barkatai a jihar Kano.
To, mai gida, duk wanda ya ce ban son zuwa Kano don tsoron kisan da aka yi min, ai ko ina na je dambe nake yi. Ko da kisan da aka yi min a garin Kano, ina iya zuwa wani wuri a min irin ta. Ko wadda ta ma ta fita.
Haka ne.
Ko ina da dambe nake, kuma duk wayan nake dambe da sunan ko China na je su da su nake yi. To me zai a cewa wai ina jin tsoron zuwa Kano? Kawai dai Kano ba ko da yaushe nake son zuwa Kano ba, haka Allah.
Saboda me?
Ai ina zuwa Katsina. Ina nan Kano, ina barin Kano in je, ina zuwa Kano in kwana 2. In wuce in je Katsina in yi wata ko ina zuwa Maraba ina riƙewa. Ina zuwa Lagos ko ina ba inda banza. Kawai dai Kano dai Allah dai bai haɗa jini da zama Kano gaskiya.
To daɗi ne baka ji ko yaya?
Ba shi ba ne.
Na'am.
Ni Kano ba mu da supporter a Kano. Ko muna gani ana nuna mana wata ran ko waɗanda ke nuna mana iya iri iri. In ba ƙungiya ba, ba wanda ke duba mana da Kano. Kaga to mu da muka fito nema, inda zaka buga ba ka samu ba, ka da ya da inda zaka buga koya yake ka samu. Ai ka gara inda zaka samu da inda ba ka samu.
Gaskiya ne.
Kaga mu nan Kano me muke samu Kano? Kawai sai dai suna da muke nema ita muna samu ta.
Eh, gaskiya.
Don ko shi don ku yan jarida. Kaga in dai ɓangaren kuɗi ne, kuɗi ba mu samu kuɗi Kano. Sai abin da ƙungiya ta ga Abin ga ta ya dace ta ba mu.
ya dace.
Sai ku in ta samu na gasa, Allah ya ba mu nasara mu ci. Shine kawai abin da ke sa ni ba son zuwa Kano nake ba gaskiya.
To, Autan F5, an ga jarumi ne kai, kuma baka jin tsoron wasa. Idan ka taka wasa, an ga shiga kake ko a mutu ko a yi ko a me yasa Autan F5 baya shayi ya ce a ina taka wasa ina jin tsoron wani kai ya bige ni, ka dinga dan yin baya baya, kai ba mu ga ba kana yin baya baya ba?
To ai ka san shi harkar duniya duk abin da ka riga ka sa Allah gaba, to ka diba Allah ko da yaushe yana taimakon ka.
Gaskiya ne.
Ni harkar dambin nan ba wai shige ba ne, gadon shi na yi. To in na ce in ji tsoron faɗuwa me na yi? Ni kawai rauni nake wa gudu wanda za a yi min gobe ba zan iya dambe ba. Amma da in faɗi in tashi, kafin in faɗi duk Najeriya inda na je, kafin a min ɗaya sai na bi uku. To don me zai sa in ji tsoron faɗuwa?
Gaskiya ne.
Ba zan taɓa jin tsoron faɗuwa ba gaskiya.
Autan F5, an ce wai kuna da alaƙa da Sarki Garkuwar Cindo. Wai da gaske ne? Ya wani alaƙa ta ku take da shi?
To gaskiya alaƙa ce. Don duk wanda ka yi to gare guda da shi, ai zan ɗan uwanka ne kuma a banga jinin guda ne. Kaga ai akwai alaƙa kuma ba ƙaramar alaƙa ba ne.
Haka ne.
Tun mu ni da Garkuwa kamar jini ɗaya muke. Don duk Family yawa gida ɗaya ne, sai dai kuma irin ana girma a ɗan gida ya yawa.
Family ɗaya ne. A karkasa haka.
Yawa to. Shi ne kawai.
To kai ma za ka ce ɗan taka lafiya ne?
A ni ba ɗan taka lafiya. Ainihin ni ban da ko ina, ban da kowa in ba taka lafiya ba. Taka lafiya komi nan wani yake.
Komai a nan yake.
Komai a nan wani an taka lafiya. Kaga ba.
Autan F5, zai so za mu so ka gaya mana a yanzu wa kake shayi a dambe?
To ni wa nake kwarari yanzu?
A wanda kake shayi ai dole kowa akwai wanda yake zame masa waya.
To Wanda nake shayi ai baya ba dambe ya kuma.
Ya waye wannan? Ramadan?
Shi ne kawai wannan.
Shi kaɗai kake jin tsoro?
Shi ne kawai. A kamar ya ai Najeriya ba ko ɗaya ɗan dambe wanda ake cewa yau in gani shi gaba na ko ɗaya ba.
A to amma kuma mun ji ka ce wai ya bar dambe. Ramadan ɗin ne ya bar dambe?
A to ni ka tun na zo na ga ya daina tuɓewa ba na ɗauke ya bar dambe ba. Ai ka san dai inda yana yi da tuni ko kan ya ƙara min ko kuma na wuce da sani shi. Amma ka san dai ai yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo ni Kano ne ka sani. Ai yanzu na ga na ɗibi kwanaki a Kano.
To Ramadan ko jiya ya ce shiri yake, yana nan yana shiri.
To ya gama shirin shi, mu ko da yaushe shirye muke, mu da muke tare da Allah wani shiri muka tsoro. Mu Allah mun riga masa Allah gaba kuma insha Allah muna tare da Allah.
To Autan F5, a duk da duba da yanayin lokaci ba mu sani ba, Autan F5, me fatan ka da Gurmaɗa na ƙasa ga baki ɗaya?
To gaskiya na mu kuma fata alkhairi.
Ina wa kowa godiya da abin da kuke muna Gurmaɗa supporter. Kuma muna godiya, muna ƙara godiya da abin da kuka muna, kuma ku riƙe yadda kuka riƙe, ku yi haƙuri da mu, sai ku yi haƙuri da mu gaskiya. Don ba a cewa kullum sai mun faranta muku. Muna faranta muku gobe kuma mu yi muku ba daidai ba. So ranar da muka bata muku, ku yi haƙuri, kuma ranar da muka gyara kuma haƙuri za ku yi. Don ka haƙuri da mu, da Allah ka haƙuri. Muna muku fata da kai.
To.
Kowa ya huta.
Masu kallon mu, kun ji ni da wato Autan Biyar, kamar yadda kuka sani na Gurmaɗa, wanda a matasa da yanzu yara yana ɗaya daga cikin gaba-gaba wanda suke tasowa kuma suke biya Gurmaɗa, wato suke cika Gurmaɗa burinsu a ɓangaren harkar wasan dambe. Kada ku manta da ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka sani, idan Allah nuna mana gobe rai da lafiya, muna sa ran za mu tafi jihar Sokoto, wanda aka buɗe gidan dambe a jihar Sokoto, wato nan a Giginya Stadium da ke wato nan wajen Shagari kenan ko a Giginya Stadium. A nan dai za a buga wannan wasan dambe wanda ɗan Sokoto Tambuwal ya buɗe wannan gidan dambe a jihar Sokoto. Saboda hakan Allah da gobe mutanen Sokoto muna nan kan hanya zuwa Sokoto, kuma za mu ga yadda za a je a fafata wannan wasa wato a garin Sokoto. In Allah da muna nan har tsawon sati guda a jihar Sokoto. Saboda haka ka manta, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da kuma kilishi da shaddodi da takalma. Duk wanda kuke so, in Allah da ku kira ni, ni Musbahu Kano YouTube, insha Allah rabi za ku samu wannan a gurina. Sannan ina ƙara gaya muku ga riga ta Autan Biyar. Bayan tasa akwai rigunoni da yawa wato na sauran Gurmaɗa kamar yadda kuka sani. Wannan riga dai ta Autan Biyar kun ganta, in haska muku ku ganta sama da ƙasa gabaki ɗaya. To duk wanda yake son wannan riga, in Allah da zai kira mu, kuma kamar yadda kuke siya a kodayaushe za ku same ta. To Autan Biyar, masoyanka na ƙasa gabaki ɗaya, me fatan ka su a ƙarshe?
To ina ma kowa fata da kai, kowa ya huta, kowa ya huta.
To masu kallon mu, mun gode.
Muna godiya.